Mu ɗauki misalin da marigayi Sardauna ya yi. Kasan zamanin Sardauna, Malam Abubakar Gumi shi ne mai ba shi shawara.
Sheikh Abubakar Gumi.
Sheikh Abubakar Gumi lokacin yana Malam Abubakar Gumi.
Malam Abubakar Gumi.
Sheikh Abubakar Gumi. Daga nan wurin suna nan suna kaiwa da komowa, sai kuma su wanda zai gaje su ba za su ba shi haka ba, za tun da farko za su dinga ba shi horo. Haka za ka ce to a cikin waye zai gaji su Sardauna, sai kara ya fada akan Malam Shehu Shagari, Aliyu Shagari. Wannan ni da shi yake ban labari. Sai na ce sai abin da ya sa ma na sami wannan labari kuma na sami wannan ilimi din, na ji labarin ne an ce Sardauna ya ba Shagari wata laya, ya ce ya dinga amfani da ita har sai da ya zama shugaban ƙasa. Da ya zama shugaban ƙasa ya je Ribadu House a Lagos, sannan ya nemi wannan laya ya taɓa ce. Na ce a wannan labari haka ne, to ai ni zan je in samu labarin tsantsan yanda yake. Saboda haka sai na tashi daga nan, sai na daki mota sai Sokoto.
Sokoto.
Yana cikin retirement ɗin shi. Sai na je muna magana, ce su na ce muka zauna, sai na ce ita wai da gaske ne Sardauna ya baka laya?
Yawa.
Kaza. Sai ce Yusuf, ga yanda labarin yake. An dube ni cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda za mu gaji Sardauna. Saboda haka a sallar a hajjin ƙarshe da Sardauna ya yi ran Juma'a. Kana ji ko? Mun an yi sallar Juma'a, mun taho Shema mu kawo Sardauna masauki. Za mu koma, sai Sardauna ya ce da ni da Malam Abubakar Gumi mu jira. Sai aka sallamu sauran mutanen. Sai Sardauna ya dube ni, in ji Shagari, yake ce, sai ya ce to ga alama kai ne za a gaje mu.
Na'am.
Amma za ka yi baƙin jini.
To.
Kana ji ko?
Eh.
Sai Sardauna
yake ba Shagari labari,
yake faɗa mishi, kuma Malam Abubakar yana wurin. Saboda haka sai ya ciro hular shi, shi ma lokacin da Shagari yake ba labari sai da ya cire hular shi na ga farin gashin kansa. Ya ce to amma ku zamanin nan ba ku cika son riƙe laya ba. Amma ina son ka riƙe wannan laya ta zama tare da kai. In ce eh, wannan maganar da mutane suka faɗa zuciya gashi na same ta original daga bakin Ita.
me ita.
Sai Sardauna ya ce akwai abu da nake so kai alkawarin za ka riƙe, domin ni na riƙe shi na ga amfaninsa. Shagari ce eh, zai riƙe. Ya ce to wannan abun da kai zan faɗa maka hali ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka so wanda ya ƙi ka, ka baiwa wanda ya hana ka. Wallahi tallahi za ka iya.
Subhanallah.
Kuma kada ka je ka ɗauka wannan abu ba ƙaramin wahala wannan hali yake da shi ba. Kuma shine ruhin buwaya a siyasa.
Ka so wanda ya ƙi ka.
Eh, ka ba wa
Ka bai wanda ya hana maka. Ya hana.
Eh, ya hana ka. Sai ya ce lallai wannan. Sai ya ce to eh, in Allah da zan riƙe wannan. Shagari ya ce shi kenan. Sai ce da Malam Abubakar Gumi da Shagari ku je cikin rauda ku roƙi Allah akan wannan hali da ake son ya a marigayi Shehu Shagari ya riƙe. Sai suka tafi suka addu'a akan wannan abu. Ina son kai tunani ka ga wannan ba shine ruhin siyasa gaba ɗayanta ba. In bari za mu zo mu sharhi akan wannan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka yi sallama, suka gama, suka wannan, sannan su suka tafi masaukinsu. Kamar da nake da kaka, sai na tambayi marigayi a Shehu Shagari. Shi ranki dai da ka riƙe wannan, ka ina ka aiwatar da shi, ka aiwatar da wannan wuri da wurare da sauransu? Sai ce eh, ƙwarai da gaske akwai wurare da yawa da na aiwatar kuma na ga amfanin abu. Ina jin ya faɗa ma. Sai ya faɗi sunan wani mashahurin mutum na garin Kaduna. Ya ce lokacin da za a yi zaɓen fice, zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, kaga akwai Maitama Sule, akwai Shagari, Akwai, na manta da 'yan wanda su uku ne suka tsaya, wanda za a yi primary a fitar da wanda zai tsaya takarar NPN a shugabancin ƙasa. Ka gane ko? Ƙarshen ta dai Shagari ya zama shine aka zaɓa. Da haka kafin a je ana wannan zaɓen fidda gwani ɗin, sai wani daga cikin delegates ɗin da suke wannan kaɗa zaɓen, kafin a kaɗa zaɓen sai ya zo ya nuna ma Shagari sunan wanda ya zaɓa: "Ka gani, ban zaɓe ka ba."
Eh, yake nuna ma Shagari.
Eh, ka ga wanda na zaɓa. A'a. Ya ce, "A ba sai ka nuna min ba." Ya ce, "A ka gani dai, ka gani." Sai ya ji aka yi wanda aka zaɓa wannan, sai kuma shi ba shi ne ci ba, sai Allah kuma ya ba shi Shagari, shi ne Nasara.
ya yi nasara.
Kana ji ko? Ya ce to ana gama rantsar da ni da sauransu, sai na samu wanda wata ma'aikata mai tsoka na sa shi ya zama ciyama.
A wurin.
A wurin.
Cewa ya dai koyi abin da Sardauna ya gaya masa cewar ka kyautata, ka baiwa maƙiyinka. To yanzu wanda ya nuna bai ma zaɓe shi ba tun daga fidda gwani ba, to ya ɗauki muƙami ya bashi.
Ya ɗauki mukami ya bashi. To me tasirin wannan? Wannan rashin riƙe wannan shi ya lalata ma 'yan arewa siyasa, ya lalata musu fannin shugabanci. Wannan abin da Sardauna ya riƙe shi, sai Shehu Shagari ya riƙe, ya kamata duk wani ɗan siyasa ya tsaya ya riƙe, dukkan mu mu tsaya mu riƙe, kuma wannan sunna ne. Kana ji ko? Sai ya zama yanzu in ka zaɓe ni kana so na ne, ko ba ka ba, zan kyautata maka mai yadda ka ɗauka ka ɗauke ni, in ci gaba da kyautata maka. In ka ɗauke ni maƙiyi ne, ba kai ba ka so na ne, kana ji ko? Ni kuma sai in dinga son ka, in dinga son ka, in dinga son ka, har sai ka je kai wannan ni yayin Sardaunan Maradin ɗin nan ba wani wanda nake so kamar shi, duk inda yake sai na je na jefa mishi zaɓe. Kaga an samu ci gaba. Ka gane ko? Amma yanzu me ya faru? Eh, yana adawa da ni, bai isa ba, a durƙushe siyasar shi, a durƙushe business ɗin shi, a durƙushe wannan, a karya shi, ai wannan, ai wannan.